Sugar Mummies kashi na 9. Tana shiga da far'anta ta tarbe ta. A'a, wa nake, wa ya sa ki kuka? Na ga idonki ya tasa. Ni fa na tsani wulakancin nan da sanyin safe baki karya da ruwan koko ba, kin karya da kuka. Faɗa min wani ɗan kaza kaza ne ya ɓata miki. Ji ta yi duk duniya ba ta da masoyi irin inna. Ƙasa da murya ta yi, inna ki yi a hankali. Baba ne akan karatun boko kuma insha Allah ba ni ƙarawa. Wai har yana yi min gorin su yaya rafa za su yi aure su bar ni. Wani wai baƙin hali na ke koran samarin. Wallahi inna babu ne ke kin sani. Wallahi ba su zuwa mun ban san dalili ba. Ki sha kuruminki. Zan masa magana kwata-kwata nawa kike? Ina sai watan cika ciki zaki cika shekara 13 to ba zai yiwu ba. A'a wallahi na haƙura kar ki masa magana don Allah. Shikenan ki shirinki. Yanzu ki je in mun karya bakinki kanin kafanki. Zan aike ki gidan su Amadu ki kai ma mamansa wa'ancan kayan. Kar ki bari kowa ya gani kin ji kar a buɗe. Suna kallo zaki dawo da toshinki. Na ga uban da zai karɓan maki. Sai ta tabbatar ta kwantar mata da hankali sannan suka rabu. 10 na safe Nuratu sun dawo allon safe. Ta harbatsa wankanta ta sa ya mutsatsen kayanta ta sha gayanta daidai irin na 'yan ƙauye. Ta je ta karɓi kayan Hajiya Karima ta tafi. Ta faɗa a faɗa waje ya cika Nuratu ta zo za ta raɓe ta fita da duka ta gaishe su. Za ta wuce sarki ya ce ina za ki kai ka taɓa ado Nuratu? Inda inda ta kama yi ta san in ta ce Kano za ta ba zai bar ta ba amma dama inna ne ta aike ni gidan ƙawarta Baba Zulai. Sosai ya ji bai yarda da ita ba. Tashin farko yanzu ransa ya fasa. Ko dai faɗan da ya mata ne ta haɗa kaya za ta kudu. Kin ji zuciya mai sake-saken shari. Ya nan shine har da jaka ba ni kayan in gani. Baba ta ce kar a buɗe. Baba Mudi, baban yarinyar da ta yi ciki ne ya karɓa maganar. Ke kin ci gidanku, mai martaba yana faɗa kina faɗi, don bokon da kika yi ne ya baki wannan damar. Duk ƙaniyar ku za mu ci, tun kafin ki riƙa mana irin ƙawarki za mu zane ki. Shiru ta yi ta sunkuyar da kai, tana mamakin me yasa ake danganta ta da wacce ta yi cikin shege. Wai karatun bokon laifi ne? Tana ji tana gani suka amsha jakan suka buɗe. Barkewa da salati Shamaki yayi, ya maza ya kame baki yana jinjina kai. Shamaki me a ciki? Yanda gaban kowa ya faɗi haka ma na Nuratu ya yanke ya faɗi. Miƙa wuyarta ta yi tana son ganin menene a ciki da ya sa Shamaki rafka salatin nan. An yi an yi da Shamaki ya faɗi ya ƙi, kawai sai sarki ya miƙe jikinsa na rawa ya ɗaga jakan gaba ɗaya ya juye a ƙasa. Subhanallah abun ba kyawun gani, buran maza ne na roba, baƙaƙe da faraye, dogaye da guntaye. Gas ɗin Haulat da Tukur kamar mayun juna suka yi tsirara, da sauri ya kai hannu zai tafki nononta. Ta yi taraf ta riƙe masa hannu. In ka yi haka ba za mu ji daɗin abun ba, kai dai ka zuba min ido kawai. Kisan ɗin bakinsa ta shiga yi, shi kuma sai furza numfashi yake yi. Hannunta ɗaya ta kai kan nononsa, ta fara murzawa da yatsun hannunta. A take tsikar jikinsa ta fara tashi. Haka ta ci gaba da shan masa baki tana murza kan nononsa. A take tsikar jikinsa ya fara tashi. Haka ta ci gaba da shan masa baki tana murza kan nononsa. Kai hannunsa ya yi bayanta ya fara shafa mata bayanta. Ta kai hannunta ta janye hannunsa. Ta maza ta kai cikon hannunsa ƙasan maransa ta fara shafa kaciyansa mai matsakaicin girma, amma kakkauran numfashi take daga tsinin sa zuwa tushen, in ta kai ƙarshe ta dawo farko. Duk abin nan baka jin sautin komai sai na gamayyar bakunansu da suke tsotsewa tsuntsuntsun, sai kuma numfashi da ke fita sama-sama. Wani marza da ta yi wa nononsa da yatsun hannunta, sannan ta jijjiga jakan gwalakensa. Bai san sanda ya fincike bakinsa a nata ba. Haulatu na lumshe ido ta yi, ta kafa bakinta a ƙasa a ƙasan faɗaɗɗen ƙirjinsa, ta danna harshenta a kan nononsa da ya yi tsauri saboda jin taɓi da yake yi. Cikin wani irin murya mai motso da sha'awa ta amsa shi da mai kayan daɗi na.
Ta rufe kan nonon da bakinta, ta fara tsotsonsa tana murza ɗayan da hannunsa. Ga ɗayan yana ƙasansa tana shafa banana ɗinsa cike da gwanin cewa. Muryarsa rawa ta kama yi, ya kasa riƙe kansa cikin muryar kuka-kuka. "Haulatu, me kike yi min haka ne? Ji, ji nake zir, zum, zir." Yanda yake maganar a take ta ji gudun ruwan honeypot ɗinta ya ƙaru. Kama kan nononsa ta yi da haƙoranta. Bakinta ta ɗan ja kaɗan, ta ci gami da hura iska bakinta a kai, ta saki nishin daɗi. "Oh, ah, daɗin ma'aurata nake ƙoƙarin kunna mana, malamin durina. Habawa." Da sauri ya kai wa nonon ta cafka, ya murza kan duka a tare kamar bakanike yana murza screwdriver a kan noti. Wani daɗi ne ya mata zuwan bazata, ta kuwa gantsare ta saki ihun daɗi. "Ah, wayyo gidan madarana, Mr. T." Ta kai hannunta ta kankama Tukur gamgam, ta cafki hannunsa ɗaya ta luma a cikin HQ ɗinta. "Wayyo Allah, sinadarin masoya." Kaga kogin zuman da bakin kowane cindin ma cindin ya fara yi wa gatanta kirari, yana ƙaiƙaya mata shi loko da saƙo. Kasa jurewa ta yi, ta kai hannayenta duk biyu tana jan bedsheet ɗin da suke kai, tana saki, tana dukan gadon, tana tuttura ƙafarsa. "Mr. T, ka san abin da nake ji kuwa?" Shiru ya yi saboda yadda bananarsa take ɗagawa take sauka pat pat da gama cika. Ta gama cika ta batse tamkar tushen rake. Hannu ta sa ta tafki bananar ta danna a baki, tsuwa ya kama yi yana gunji. In dai harka ne na son cin gado, duk 'ya'yan Hajiya Karima ƙarshe ne, inda Allah ya ba wa aya zaƙinsa ba sa bin mata. Shanye bananansa take har 'ya'yan tana tsotse su, tana haɗawa da sandan tana shanye su. Ba abin da kake ji sai nishinta, shi kuwa sai caccaka mata yatsa yake yi a ciki tsuɗinta. Ba abin da kake ji sai sautin ƙarar ruwan cakwal cakwal cakwal. "Mr. T, ah ah ah, ka dakata, kin jiƙu Haulat, kin jiƙu kogin, ah." Kawai sai ya maida ta kwance, ya wage mata cinyoyi, ya soka kansa a tsakiya, ya fara karkaɗa mata harshe akan HQ ɗinta, yana tanɗa ruwan durinta da ke gefe da gefe. Eh, na shiga uku, ka tsaya." Ta fasa ihu daidai sanda ya kafa bakinsa a bulin durinta, ya zuƙi ruwan da ke tsatsafowa ta ramin. Ai kuwa jan ruwan yayi masa ya cika masa baki, sannan ya ci gaba da shanye ruwan da ta cika bakinsa, yana ci gaba da lashe durin. Wasu ruwan ɗumi da nata da ya guntse a baki, wani ya shiga makoshinsa, wani na gangarewa ta gefen bakinsa yana sauka a dakwalin ɗuwaiwukanta. Ihu take tana, "Mr. T ɗina, wayyo Mr. T ɗina." A galabaice yake amsawa da mm mm. "Soka min malami na, ka riƙe cinye ni don Allah, ka sani ka sa ni in manta da duniyar nan. Ah." Hannunta ta kai ta cafki bananansa ta danna a saman ɗinta, ta fara gurzawa da sauri da sauri kuma tana murzawa, tsikar jikinta na tashi, jikinta ba inda baya rawa. Wangale masa ƙofar ta yi sosai da duk hannunsa biyu. Ya san me take nufi, ai kuwa ya danna mata almarar a ciki. Wani gantsarewa ta yi ta fasa ihu. "Ah, abokan juna masu mutunci, barkanki da zuwa, ah." Da sauri suka kife, ta haura samansa, ya dawo ƙasanta, ta danna maranta sosai, sannan ta fara masa sukuwar doki. Nishi yake yana sumbatan kiran sunanta. "Ke ce farin ciki na, har abada ba zan taɓa miki kishiya ba. Na miki alƙawarin nan. Wo, ni Tukur ɗin Haule, daɗi, kashe ni, ha." Sun zama mahaukatan juna, kamar ba su taɓa sanin junansu ba, haka suke in dai suna cin bado. To kowa sai ya ji, har 'ya'yansu, kuma irin sambatun da za su ringa yi na sakin layi, ko mun kai zuciya nesa sai sun motsa ki, kin nemi mijinki a guje. Ta san badan mijinta bai da tsayi, don haka ta zaɓi wannan style ɗin don ya fi huda ta yadda ya kamata. Dakatawa ta yi da kaiwa da komowa, ta fara mulmula jikinta akan bananansa da ke tsaye. Kyam fit kuwa ta yi tsalle ta soki 'yar tsakan badanta ta yo waje. Jikinsu na rawa, kowa na rababin kamota ga santsi da ta yi saboda ruwan gato da ta dulmiya da shi. Haka ya yi sarraf ya cafko ta, ya fara lalumar ƙofar badan.
Yauwa, saka saka min banana. Ta ja sunan da ƙarfi cikin sanda ya jefa ciki. Wash, yauwa, sassoka min ita, bana jinta, soka min ita can ciki, so nake ta kai min makuran tsinin gatona. Ah! Buga ta yake can sama, yana ɗago jikinsa yana sama da sauri da sauri. Sun jijjiga jinin jikinsu ta ya tsinke, duk da sanyi da bijin da ake yi, amma zufa ne yake tsatsafo musu a kowane kofan gashi na jikinsu. Lokaci ɗaya suka kankama junansu, kowa ya tsiyayar da ruwan da ke makal a mararsa. A bakin fada kam, ko da Nuratu ta yi arba da kwamatalan da suke cikin jakan da aka zazzage sa a bainan nasi, wani ƙara Nuratu ta kurma ta ɗaura hannu aka. Shi kam sarki take a nan wani abu mai ƙarfi kamar mashi ya soka masa zuciya, ƙyam ya dakata, hannunsa riƙe akan ƙirji, ya rumtsa ido yana salati. Tafa hannu jama'an ƙauyen suka shiga yi suna Allah wadai da Nuratu. Ba an kare ba sai dai aka ji wani abu nan nauya ya faɗi rikita kamar buhun dawa. Waigawa suka yi a firgice, na suka ga sarki kwance a ƙasa, ashe shi ne ya faɗi, bakinsa na bulbulowa da kumfa. Idonsa ya kakkafe ya yi sama, hannunsa kankame da ƙirjinsa. A take harshensa ya karye ya fara salati babu mai fahimta. Ihu Nuratu ta fasa, "Babana, kar ka mutu, wallahi ban da laifi." "Na sani Nuratu, Allahu akbar, na tausaya maki 'yata." Dakatawa da yin mata magana yayi, ya cafke da salati ya maimaita sau biyu kafin ya yi na ukun an zara ran. To Allah kai mana rahama. Allah ka ji kanmu ba don halinmu ba. Kankame ta tai tana kuka, amma tana jin duk komai na jikinsa ya ɗauke kamar wutan nefa. Bata san sanda ta daddage ta fantsama ihu ba ta soma birgima. Shantal yanka mata mari yayi, wanda ya sa ta sakin fitsari a wajen. "Yi mana shiru tsinanniya, yau ina tarbiyyar da aka baki, to ki sani baki ba 'ya'yanmu. Kai kai faga cika mashi a kai shi asibiti." Cikin tsiyayar hawaye ta ce, "Ai kun kashe shi. Ya tafi ransa na suya, ba za ku yi masa ma 'yarsa uzuri ba." Waigawa suka yi suna kallon mai maganar. Ahmed suka gani sunkuyi akan gawar sarki cikin shigan jallabiya. Ya lullaba kansa da hirami. Dawowarsa kenan daga sallar Juma'a, ya biyo ya yi ma sarki barka da Juma'a. A hankali ya kai hannu ya rufe idon sarki. "Allah ya ji kanka mai martaba." Ya cire mayafin kansa ya rufa masa a fuska. Wani ƙara ta tsaga, kawai sai ta yanka daji da gudu. Ba uban da ya san inda za ta, kamar yadda ba wanda ya yi yunƙurin bin bayanta, sai ma haushinta da ya ƙaru a zuciyoyin wasu mutanen. Kakabi suka ɗauka, tuni mutuwar sarki ya kewaye gari. Iya Talata kam salati ta ja ta zube a ƙasa sumammiya. Shikenan har aka kai sa bata farfaɗo ba. Shikenan rai bakon duniya. Ita kuwa Inna Abu in ta fito cikin jama'a ta yi kuka ta la'anci Nuratu da ta yi musu silar mutuwar miji kuma uban 'ya'yanta kuma jagoran al'umma. Amma da ta a fakaice ganin mutane ta koma ɗaki sai ta goge idonta ta fara tiƙar rawa har ta gode wa Allah. Gado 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 a hayye mun kuɗance. Da wannan waƙar ta yi mahajiyar Karima sallama bayan ta kira a waya, ma'ana shine mabuɗin kunnenta. Ya aka yaka tun kafin mu turo yaran mu su gama mana da shi, ko dama ciwo yake? Ke dai bari sai mun haɗu. Su sarki an da duro wayo daɗi. Ana kai sarki gidansa na gaskiya, aka taru wajen zaman makoki. A wajen 'yan fada suka fara takaddamarwa zai zama sarki. Ya kamata su zaɓa su waye suka dace kafin sarkin Kano ya aiko a kawo sunayen mutanen da a cikinsu za a zaɓi sabon sarki. Ranar sadakar uku. Takaici ne yake neman kashe Ahmad, lallai ƙauyanci ba bala'in da ya kai sa. Miƙewa ya fara faɗa akan duk wannan mutuwar bata shafe su ba, ya tashi ya bar wajen. Waziri miƙewa ya yana masifa da bala'i dan shi yake so a basa sarki, don haka baya so a dakata da zancen mulki. Yanda yake tijara haka shi Ahmad yake maida masa na martani, don bai basa girma ko na ƙwayar zarra kamar yadda mutanen garin ke shayinsa. Don haka gab ya rage a baiwa hammata iska shi da Ahmed. Ga sabon doka daga ofishin waziri, an haramta ma yarinya Nura ta shigowa garin nan har abada don tsira da martabar masarautarmu da ta 'ya'yanmu mata. Kabbara suka ɗauka ana Allah wadai da Nuratu. Ahmed miƙewa ya bar wajen, ya haye motarsa ya ɗauki hanyar komawa Kano.
Yana dab da shiga gari ya hango ta kwance a kan gada. Kowa na raɓa ta yana wucewa, kowa ya aza sabuwar hauka ne. Kasantuwar iska ya hura, bakinta ya bushe, ga yunwa, ga ƙishin ruwa, ga damuwa, ga raɗaɗin rashin mahaifi. Faka motarsa ya yi, ya nufi inda take, sai dai tana ganin sa ta wani zabura kamar ta ga dodo ta falla da gudu. Ihu ya kwarma, "Gudunmawa jama'a, ‘'yar uwata ce za ta shige ma babbar mota ya taka ta." Da ƙyar aka kamo ta aka jefa a mota, ya fige ta ya wuce da ita asibiti, don tabbas da gaske kanta ya motsu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan wasan yanzu aka fara shi, za mu ji komai dalla.